Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta roƙi gwamnatin tarayya da ta yi amfani da shawarwarin da masu sanya idanu suka bayar kan zaɓuɓɓukan ƙasar nan da suka gudana a shekarar da muke ciki ta 2019 don bunƙasa dimokuraɗiyyar Najeriya yadda ya kamata. Shugaban da ya jagoranci ƙungiyar a nan Najeriya da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, Ambassador Ketil Karlsen ne ya bayyana hakan yayin wata ziyara da ya kawo nan tashar Freedom Radio. Ambassador Ketil Karlsen ya kuma ce ƙungiyar ta EU tun daga shekarar 1999 ƙungiyar ke aikin sanya idanu kan zaɓukan ƙasar nan da suka gudana, inda suka roƙi Najeriya da ta samu hanyoyin da suka kamata wajen bunƙasa zaɓuɓɓukanta. Ya kuma roƙi gwamnatin tarayya da ta ƙara himma wajen gyara dokar zaɓen ƙasar nan kamar yadda ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta yamma wato ECOWAS ta buƙata, duk da ƙungiyar bata mai da hankali ba sosai wajen gyara tsarin dokar duba da cewa zaɓen shekarar 2023 na nan tafe. Yayin tattaunawar tasa dai da Freedom Radio, ambasadan ya kuma ce zuwa yanzu ƙungiyar ta shirya fitar da zunzurutun kuɗaɗe da suka kai kwatankwacin euro miliyan 100 don bunƙasa harkokin dimokuraɗiyya a Najeriya. Ambasada Ketil Karlsen ya kuma roƙi ƙasar nan ta gyara harkokin zaɓenta duba da cewa ita ce jagaba a ƙasashen Afirka, don su ma ragowar ƙasashen na Afirka su dinga koyi da ita wajen gudanar da zaɓuka.